Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya ƙara muku daraja da albarka, musulmai maza da mata da 'yan ƙasanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina tunanin cewa ya kamata mu yi roƙo ga ƙananan 'yan sanda na Najeriya, daga inspectors har zuwa constables, wayanda suke cikin tunani game da yajin aiki Najeriya, da cewa su wa girman Allah su yi haƙuri. Yajin aikin su ba ƙaramin fitina zai kawo ma Najeriya ba. Saboda haka yasa kowane ɓangare suna yajin aiki, amma ban da wannan ɓangare na tsaro, saboda zai iya collapsing na ƙasa kuma ya haddasa da wahalhalu na mutane da yawa. Akwai mutane a gidajen yari ba su da iko su je kotu, balle wanda za a wa shari'a ko a sallame shi. Wayannan 'yan sanda su suke da wannan nauyi. Mafi yawan gidaje da bankuna da ma'aikatan ne, wayannan su ne suke tsaro da su, da manyan mutane ma, duka masu wannan matsayi su ne suke kulawa da su. Don haka muna roƙon su da Allah su yi haƙuri. Muna da masaniya cewa suna cikin wani condition da hali na rayuwa, amma dai abin da zai faru kuma a dalilin biɗan haƙƙinsu, wato zai iya kawo mana babban fitina a cikin ƙasanmu. Duk da haka bai hana muna kira ga su manyan 'yan sanda, musamman Inspector General na Police na Najeriya da sauran masu sauti mai ƙarfi masu faɗa a ji, da su tausaya ma waɗannan bayin Allah, a diba mafi yawan wahalhalu na harkar kakin 'yan sanda, wahalan a hannunsu take ƙarewa. Saboda haka ana kashe su kuma wurare da yawa. Saboda haka da Allah muna roƙonsu da su sasanta, a kira taro na gaggawa, a yi sulhu, a daidaita tsakanin waɗannan bayin Allah da manyansu. Muna kira kuma ga manyan ƙasa da su shiga ciki domin a ta taimaka, musamman mutanen da suke ƙananan hukumomi. Kowa yana da masaniya akan halin da waɗannan ƙananan 'yan sanda suke faɗawa. Don haka a tausaya musu, su kuma su yi haƙuri ba tare da an shiga cikin wannan yajin aiki ba, saboda maslahar ƙasanmu da 'yan ƙasanmu da baƙi da addininmu da tarurrukanmu da sauran rayuwa gaba ɗaya da dukiyoyin mutane. Mafi yawan ɓarayi in suka ji labari 'yan sanda za su shiga yajin aiki, to wata dama ta samu gare su da wasu masu hasada da masu baƙin ciki, kowa da ya ɗauki mataki ya ga cewa ya yi ɓanna. Saboda haka da Allah su yi haƙuri. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.